Ma'aikatar matasa da wasannin jihar Katsina ta shirya babban taro na musamman domin ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakanin gwamnati da matasa da nufin tabbatar da zaman lafiya, fahimtar juna da ci gaban jihar. Taron, wanda ya gudana a babban ɗakin taro na sakatariyar jihar Katsina, ya gudana ƙarƙashin taken godewa manufofin gwamnati daga matasa. An shirya shi ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin matasa na faɗin jihar. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, shine babban bako na musamman a taron, inda mataimakin gwamna Malam Faruk Lawal Jobe ya wakilce shi. A cikin jawabin gwamna, an bayyana godiya ga ƙungiyoyin matasa bisa haɗin kai da goyon bayan da suke baiwa gwamnati, tare da jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar matakai na inganta rayuwar matasa ta hanyar bayar da tallafi cikin gida da ƙasashen waje na karatu, shirye-shiryen bayar da jari da kuma damarmakin shugabanci matakai daban-daban.
Da wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda PhD CON, ba mu yarda da wannan magana na cewa ku matasa manyan gobe ne, ku manyan yau ne. Kuma mu abubuwan da muke yi a bayyane suke, sai dai wani lokaci akan bayyana su don kila wani bai fahimta ba. Kasancewar matsayin ku na manyan yau ya sa a majalisar zartarwa ta jihar Katsina, wanda shugabanta kuma gwamna ne, shi ne ciyaman na wannan council, ba a taɓa yin wata majalisa a jihar Katsina ba wadda ta haɗa matasa.
Tun da farko, kwamishinan matasa da wasanni, Injiniya Suraji Yazir Abukur, ya gode wa matasa bisa jajircewarsu da haɗin kai, yana mai tabbatar da cewa gwamnatin Malam Dikko Umar Radda za ta ci gaba da aiwatar da manufofin bunƙasa matasa a fannoni daban-daban na rayuwa.
Mu sa inganci a cikin zuciyarmu, mu maida musu biki na ganin cewa mun maido su karo na biyu a matsayinsu na gwamnan jihar Katsina da kuma mataimaki. A wannan taro yana da abubuwa masu mahimmanci wanda daga ƙarshen shi matasa za su amfana.
Taron ya samu halartar mai baiwa gwamna shawara kan harkokin matasa, Honorable Abubakar Tsanni, Dr. Bashir Usman Ruwa Godiya, daraktoci da jami'an gwamnati da shugabannin ƙungiyoyin matasa daga ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Taron ya kasance wata dama ta musamman ta tattaunawa da gina amincewa tsakanin gwamnati da matasa domin ciyar da jihar Katsina gaba. Aminu Garba Birnin Tudu, IMS TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Biki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.